Shahararren fitacce wannan aka fi sani da kanda Hamisu Breaker. Hamisu Breaker kowa ya sani, musamman ɓangaren fitar da waƙoƙi da yake iri daban-daban. Masoyan suna bibiyar shi kuma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen yi mana mu masu subscribing da kuke domin wannan mawaƙi, kuma da alamar liking da kuke danna mana. Wannan mawaƙi shin zai fitar da album ɗin shi ne na shekarar 2022 ko kuma eh ba zai fitar ba? Tabbas wannan amsa ce wacce masoyan nayi suke so su sani ko kuma suke so su tabbatar da haka. Tabbas wannan mawaƙi mawaƙi ne za mu iya ce muku na daban, musamman fagen waƙoƙin shi da yake masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, kuma masoyan nashi suna bibiye da shi a kowane lokaci. Tabbas wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker ya taka muhimmiyar rawar gani musamman a shekarar 2021, ko kuma mace muku a shekarar 2021 ya ba wa masoyan nashi matuƙar mamaki. Tabbas wannan mawaƙi ya taka muhimmiyar rawa. Kuma dan uwa, wannan mawaƙi idan ya kasance ɗaya daga cikin fannin ko dai shi zaka so ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin kuma mun zo muku da wani ne wata waƙa ce wacce ya fitar da ita a shekarar 2021, ko kuma mu ce muku waƙar da ta shahara sosai a cikin waƙoƙin shi musamman a shekarar 2021. Na tabbata da cewa masoyan nashi suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniyar Editing TV. Don wa za ka yi mana sharing ɗin bidiyon fa zuwa group ɗinka na WhatsApp ɗin da na Facebook, domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai, ta yadda a daidai wannan lokaci za mu sama waƙar fitaccen mawaƙin wannan ya kasance mai suna Hamisu Breaker. Bayan ka saurari waƙar shi, za ka iya mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin hakan ne zai ƙara mu ma tabbatar da cewa tabbas kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ko kuma kana sauraron dukkan wasu ayyuka na mawaƙi. Hakan ne zai nuna mana ya tabbatar mana ta yadda ɗan uwa ka danna mana alama nan ta like, kuma ka danna mana alama nan ta subscribe da alamar ƙararrawa. Bara mu sama waƙar tashi a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin tamu.
Ya yake baka yi ba ka gane soya yake. So bai
Na tabbata da cewa ka saurari wannan waƙa tashi, kuma na tabbata da cewa idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin, tabbas zan so ka danna mana alama nan ta subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin idan muka duba tabbas wannan mawaƙi ya taka muhimmiyar rawar ganin kamar yadda muka gaya a farko. Wajen ɓangaren waƙoƙin da ibada za a ganta waƙa ce wacce take mai ma'ana kuma wacce masoya suka bibiye ta, suka ji daɗin ta kuma suka yaba da ita. Na tabbata da cewa za ka iya mana ma sharing ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin hakan ne zai ƙara tabbatar da cewa eh wannan kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniyar Editing TV. Dan uwa, kusan zan iya ce ma dududu a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, amma kafin mu karkare shirin, tabbas zan so ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai nuna mana da cewa eh kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka suna Duniyar Editing TV. Mun gode sosai da ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, sai mun ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka.